Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Da sunan Allah mai rahama muke fara gabatar muku da wannan gagarumin shiri namu mai cike da nishaɗi da kuma soyayya.
Lafiya?
Tare da waɗannan gagaruman jarumai.
Lafiya lau. Hajiya tana ciki?
Eh, tana ciki tana sallah.
To.
Zauna mana, ya ka tsaya tsaye.
Oh. To.
Manyan baƙi ne yau a gidan namu, Habib.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yau sannu.
An zo lafiya.
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Wannan lafiya.
Kai. Akwai fa ƙoƙarin zumunci.
To ai kwana biyu ma ban zo na gaida ki ba, shine ce bari in zo.
Allah sarki, Allah ya ƙara zumunci.
Shine wannan ta gaya min cewa wai kina ciki.
Eh, ina su Hajiya?
Lafiya su lau duka.
Alhajin fa?
Lafiya.
Ya maman na sarkin rigima. Tana nan lafiya. Dama ina idar da sallah ne sai bata ce min ka zo kana falo.
Wallahi baƙuwa ce ne?
A'a, ba baƙuwa ba ce, domin ɗiya ce a gare ni.
Allah sarki.
Eh, ɗiya ce a gare ni.
Hajiya, ni zan tafi.
Ka ɗauka yini za ki yi min? Ya tafiya tun yanzu? To ce ina gaida mutanen gidan sai na zo.
Idan ba damuwa ai sai in aje ta, tunda ni ma fita zan yi, dama na ce bari in zo gaida ke ni.
To kuma duk sai ku gudu ku banni? To na gode, na gode to. Allah ya kiyaye, a gaishe su, a gaida su Hajiya.
Kamar na saki kin yi abu da baya cikin tsari.
Kamar ka ɗora kaina a cikin duk da waɗannan kalaman naka.
To ai gani na yi na sa ki ƙarfi da yaji sai ki shigo mota. Bayan ba haka kika yi ra'ayi.
Me yasa kai tsammanin haka?
Saboda yanayin ki kawai na kalla sai na gane cewa akwai matsala tare da ke, kuma mai yiwuwa ba za ki so hakan ba. Amma in ba za ki damu zan fita.
To me ya rage kuma? Ai za ka iya min tambaya. Saboda har tun da muka kasance a mota ɗaya, ka yi banza.
Sunana Habib, zan so in ji naki suna.
Ka riga ni tambayar abin da zan nema daga wurin. Amma tun da ka bar ni a baya, sunana Nusaiba.
Ka ba dan karki ce wani abu ba. Da sai in ce na daɗe ban ji suna mai daɗi kamar wannan suna.
Da alamu fa Habib tarkonsa ya kama kurciya. Lallai namiji akwai daɗin baki.
Na san godiya ta yi kaɗan ta wadatar da kai da irin aikin da ka yi min. Dan haka kai nake saurare ka gaya min abin da kake so daga gare ni.
Ni ko da sai nake tunanin kamar ki tsaya iya godiyar. Saboda abin da zan zo miki da shi, ma'ana buƙata ta, za ta iya zuwa miki da bazata. Bazatar da mai yiwuwa ra'ayinki ba zai yi daidai da abin da na zo da shi ba.
Kada ka damu. A shirye nake da na karɓi kowace irin buƙata ce daga gare ka. Baka da matsala da hakan, ka faɗa na baka damu.
To ni dai buƙata ta bata wuce mu ƙulla zumunci ne da ke ba. Kin gane? Mu ƙulla zumunci ya kasance tsakanina da ke, zan riƙa zuwa gurinki duk dai lokaci haka da na samu sukuni.
Ni ya kamata na nemi haka ba kai ba, saboda ni ce zan ƙaru da kai. A cikin kalaman hiranka Habib babu komai sai darasi da nasiha. Don haka kana da hanyar wata damar. Sake wata buƙatar, wannan a karɓi take.
A yanzu dai wannan ita ce kawai buƙata ta.
Amma tunda kin bani wannan dama, zan aje ta. A nan gaba zan yi amfani da ita in sake neman wata buƙatar in lokacin yayi.
Duk lokacin da kake da wata buƙata da bata keta tsarin addinin Musulunci ba, ka ɗauka a wurin da sai ba a karɓa take. Ɗauka mai mata faɗa kawai za ka yi, Malam Habib.
Shikenan. Na gode, a gaida mutanen gida.
Tabbas kyakkyawan magana sadaka ce, domin kuwa duk lokacin da ka samu macen da ta iya kalamai masu daɗi da tattausan lafazi, dole ka kan ƙara jin cewa ta shiga cikin zuciyarka.
Kin dawo?
Eh wallahi. Da yake mun haɗu da wani ɗan uwan Hajiyar ne a gida, shi ne ya rage min hanya, yanzu muka rabu.
Ke, yau na gankin ya kaki.
A'a, ai yanzu take min bayani ba tare da na tambaye ta ba ma. Ta ce min wani ne.
Dakata da Allah. Ba na son wani abu da ya danganci goyon bayan yarinyar nan. Matuƙar ba fannin gaskiya ba ne. Ki bar ta min bayani da bakinta don in kore shakku a cikin zuciyata, domin na san wannan yarinyar ba za ta gaya min ba daidai ba.
To ai shi kenan. Ga ta ga ka, sai ka tambaye ta.
Nusaiba, wane ne wannan? Kuma ina yake, kuma daga ina ya ɗauko ki?
A gidan Hajiya Zainab muka haɗu. Kuma daga gidan muke, shine ya rage min hanya.
Ya yi kyau. Dama ina da tabbacin wannan yarinyar ba za ta aikata wani abu da zai zama ya zubar mana da mutunci. Domin na san ba za ta yi min ƙarya ba. Kuma ina fatan iya abin da ya faru tsakanin kenan.
A'a, ya ce zai riƙa dawowa mu dinga gaisawa.
Shikenan, jiki.
Wato tabbas wannan abu da ya faru shi zai nuna maka cewa ya kamata 'ya'ya su gane cewa faɗa wa iyayensu gaskiya a kowane lokaci, a kowane irin al'amari, yana ƙara tabbatar da yardar iyaye a gare su, kuma suna ƙara aminta da su akan duk abin da suka zo musu da su. Tabbas gaskiya wata nasara ce a rayuwa.
Yawwa, thank you. Ya ne? Ya gidan? Ya gidan? Gane ba lafiya, me ya faru?
Bata siyo min askirim.
Saboda ba ta siyo miki ice cream ba shine ko za ki ba lafiya?
Kuma tana min faɗa idanun fara.
Wato kin yi wallahi ba ki rayuwa da
Nan da zuwa.
Yawa, barka.
Yallaɓai, ka gaya ma ɗan Ladi ya dinga daina yi min dariya, abinda kullum yake min kenan a gidan nan.
Amma ai ba ni kaɗai nake dariya ba ko? Hasali ma ban yi na karzuwan ba, don kora ta ba a bani ba.
Yallaɓai, ka gaya mishi wata ran sai na fasa mishi kai da itace idan yana min irin wannan abu.
A Habiba, haba Habiba. Me kuma na fasa kai da itace da wani abu kamar haka? Ai duk ba shi da amfani. Kin gani? Ki haƙuri. Kai kuma ka san abin da ke so da kai? Ka daina zoleta. Ka ji ko?
Allah da an gama gida, insha Allah. Amma a faɗa mata ni ma ta daina min ƙoro da zan shinkafa.
Ai ba kai kake dafa abincin.
Ni ba ni nake dafa ba, ai yallaɓai nake kawowa. Kuma dole ne ki cika min kwano tab da shinkafa.
In kana son ka cika ƙoshi a gidan nan, ka dinga dafawa.
Kullum aikin su kenan su ta faɗa a cikin gida.
Kin gani ko? Yarinya karama tana muku magana. Wuce, wuce wajen aikin, kai ma wuce wajen aikin. Ki go ice cream na dawo gare ki. Yanzu ke saboda ba su yi miki ice cream ba, sai ki ce wani wai gida ba lafiya? Eh? Zo ki riƙa baba cikin ɗaki, kin ji ko?
Wato Habib, ba fa magana ba ce da za ka tsaya kana sanya akan wannan al'amari. Ya kamata ka gaggauta furta mata ƙudurinka.
Kana nufin cewa kenan yanzu in gaggauta kenan in yi hanzari kan in sanya akan al'amarin.
To, ya za ka yi kai da kake son abu? Eh, kuma ya kamata ka sani masana magana suna cewa da sanyin safiya ake kama fara, kuma da zafi-zafi ake dukan ƙarfe a tankwara shi.
Wato ka gane ni ina da wata matsala ɗaya. Ina son yata. Ina yi mata so fiye da yadda kake zaton ana son ɗa a duniya nan. To abin da nake gudu shine kada in je in auro wata In zo sanadiyar ‘yata mu riƙa samun matsala da iyali. Wannan shine abin da ya sa na kame kaina nake kula da ‘yata da iya gwargwadon hali da kuma ƙarfi da Allah ya bani.
To amma ka sani wannan fa ba uzuri ba ne da zaka je gaban Allah ka ce za ka kare kanka da shi. Kana da dama, kuma damar da kake da ita ya kamata ka taimaki sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne, to yanzu ni abin da ya fi damuna shine da za a yi bincike a kanta.
Wannan abu ne mai sauƙi kuma ba shi da wahala. Gidan Hajiya Zainab ya kamata mu samu lokaci mu je. Na yi imanin Hajiya ba za ta goyi bayan wata ta ƙi goyon bayan ka ba. Ko menene akan da sai ba Hajiya Zainab za ta mana bayanin shi.
Ina ganin abin da za a yi yanzu, kafin mu wuce ofis, biya ta gidan Hajiya Zainab ɗin yanzu.
To idan ka yi haka babu aibu, za mu iya zuwa.
Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce da zafi-zafi ake kama fara, wato da sanyin safiya. Habib ba zai yi sake ba wajen ganin ya mallaki Nusaiba, nitsatsiyar yarinya kuma kyakkyawar yarinya.
Tun kafin kai tunanin irin wannan abun a zuciyarka Habib, jiya da kuka haɗu a nan gidan, sai da na ayyana tare da roƙon Allah ya tabbatar mana da wannan abu a tsakaninku, ba don komai ba, saboda sanin halayyarku da na yi. Kun yi dacen samun dukkanin wani bayanai daga kan Nusaiba, domin Nusaiba ‘yar ƙawata ce Hadiza, kuma iyayenta mutane ne na kirki, waɗanda suke gudun duk wani abin da zai kai su ga halaka. To Nusaiba gadon halayensu ta yi, in ma da wani hali da Nusaiba ya bambanta da na iyayenta, to bai wuce ɗara su kyakkyawan hali da ta yi.
Ba Hajiya, ai karki damu. Babu komai, in Allah ya soya da na san abokina zai iya bakin ƙoƙarinsa.
Ni idan ma a yau kuka ban dama, zan je gidansu sanar da su abin da ake.
Ai Hajiya, wato ba mu kai ga wannan matakin ba tukunna, abin da muke ƙoƙarin mu kai gare shi kenan.
To, na ba ku nan da kwana ɗaya. Idan har ba ku sanar mata ba, to ni da kaina zan je in sanar musu da abin da ake ciki. Domin ba za mu bari wannan kyauta daga Allah ta wuce mu.
Tabbas Hajiya Zainab ta ɗauki matakin da ya dace na cewa ta ba su wa'adi wanda idan ba su sanar ba ita za ta je da kanta. Dama haka ake yi duk lokacin da aka samu wani abu da ya shaganci alkhairi a gaggauta gudanar da shi. Shin wai wane ne ma Habib? Nan wane gida ne sannan mai alaƙarsa da waɗannan mutane?
Kun gama shirya? Lafiya. Lafiya. Kun gama shiri ko? Ci abinci? To, ina shirin zan je in kawo miki. Kin ji ko? Zan kawo mata mamanta. Zan kawo mata mamanta.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Shi kenan sahabi ba an daina mana koran abinci.
Kai dai baka da wani aiki sai na ciki. Kullum cikin bautawa ciki kake.
Ka ji wani shirme. Banda abin kin taɓa ganin inda aka haramta cin abinci? To ko Larabawa mata suka da abinci da amu. Don haka cin abinci aiki ne mai kyau.
Ai shi yasa ga kanan baka da wata basira saboda bautawa ciki da kake yi.
Kun ga tsaya, tsaya, tsaya. Wannan rigima ta ku ta ishe ni. Ni abinci ma ba zan iya tsayawa ci ba saboda ni ina sauri zan je office zan makara. Gashi zan aje ta a makaranta. Sai mun dawo. Kun ji ko?
Daddy, mama.
Ƙwarai kuwa, mama ki zan kawo miki insha Allah. Gaskiya ina tausayawa Zainab ba kaɗan ba.
Habib kenan. To ai abin da nake so nuna maka, duk mutumin da kaga baya tausaya Zainab, to magana ta gaskiya bai san ka ba ne, ko kuma bai san tarihin ita wannan yarinya ba. Amma in har mutum ya san tarihin wannan yarinya, to dole sai ya tausaya mata. In kuma kaga baya tausaya mata, to bai ma san abin da ya kamata ya tausaya ba. Kuma kar ka ɗauka kai kaɗai kake tausayin wannan yarinya, mu kanmu muna taya ka tausayinta.
Wato da kaga irin farin cikin da ta na ce zan kawo mata mamanta, sai ka yi mamaki wallahi, sai ka kuma ƙara tausayinta.
To ba dole ba, wannan dama ta rage gare ka, sai ka yi ƙoƙari Ka hanzarta saboda ka san samun mace ta gari, tunda har kana santa, kar ka da ta sabuce maka.
Ka gane, na san cewa abubuwa da dama a rayuwa nakan yi shashanci haka ko halin ko oho. Amma wannan karan ina tabbatar maka da cewa da gaske nake kuma zan jajirce a kai.
To, za mu taya ka da addu'a, amma dai duk da haka abin da nake so da kai sai fa ka jajirce.
Shin wannan ƙaramar yarinya ina mahaifiyarta? Shin mutuwa ta yi ko kuma rabuwa a kai? Tabbas Habib dole ne ya yi ƙoƙarin ganin ya samo wannan ‘yar ƙaramar yarinya da yake matuƙar ƙauna a cikin zuciyarsa, wacce ta maye mata gurbin mahaifiya. Domin kuwa uwa tana da matuƙar daɗi daɗi musamman ga 'ya'ya mata.
Ashe haka dama ɗan uwa yake da gudun ɗan uwansa har na tsawon kwana ɗaya ba tare da ya dawo ɗan uwa ya samu ladansa ba.
Ni ko sai nake tunanin cewa ɗan uwa zai iya wa ɗan uwa uzuri. Musamman ma in ya tsaya ya saurari uzurin nashi ya tabbatar da cewa gamsasshe ne.
Kafin ka faɗa na amsa, kada ka ɗauka ka yi laifi ne a yanzu. Amma idan ka sake, babban laifi ne wanda za ka yi matuƙar fama kafin ka shawo kan 'yar uwarka.
Idan ku haka ne, ‘yar uwata ta ce in tattaro hankali na gare ta kenan gaba ɗaya saboda in riƙa faranta mata rai. Musamman ma da yake yanzu lokaci ne wanda nake so in ga kullum tana cikin farin ciki.
Da ziga guduma ce ko ice, da tuni ka fasa min kai saboda yadda kake zuzuta ni.
Ai magana gaskiya ce. Na manta in gaya miki ma, ‘yata tana gaida ki.
‘Yarka ta cikin ka?
Ƙwarai, ‘yata ta kai.
Na makara.
Saboda me kika yi wannan furcin? Da kin san abin da na zo miki da shi, da ba za ki faɗi wannan magana da kika faɗa ba yanzu.
Da me ka zo kuwa? Na san abin da ka zo da shi ba shine abin da nake buƙatar ji ba. Na san ba shine ɗanɗanon da kunnuwana suke muradi da tsumayen ji daga gare ka ba ne, Habib. Saboda wata ta riga ni ɗauke haka. Kaga ko babu abin da ya kamaci fitowa daga bakina da ya shallake cewa na makara.
Kin ga, biki makara ba. Idan kuma kika tsaya kika saurare ni, kika saurari bayanin da nake so in miki, na tabbata cewa za ki gane cewa biki makara ba. Abu ɗaya kawai da nake so in sanar da ke shine, ki mai da hankalinki nan gurin. Ni ne dai nake fatan a ce a gurinki ban makara ba.
Ka san ba zan ƙi sauraron ka ba.
Wato ba ƙarya ba ne, na taɓa aure, kuma Allah ya azurta ni da ‘ya ɗaya. Sai dai kash, yanzu ba ma tare da mahaifiyarta. A duniyar babu abin da nake ƙauna kamar ita yarinyar nan bayan mahaifana. Wani abu kuma da ya sa na kasance ni ne kaɗai nake tare da ‘yan nan ba komai ba ne illa ina gudun in kusanci wata mace saboda me igiyar soyayya ta taɓa ɗauka ta ta jefa ni a wani bigire wadda na sha wahala na shiga halwa. A halin da ake ciki kuma yanzu ban sake tunani ko in faɗa wannan kogin ba sai da na haɗu da ke. Yanzu abin da nake roƙonki shine ke ce kaɗai za ki iya miƙo hannu ki cire ni daga cikin wannan kogin. Ki taimake ni Nusaiba. Kar ki jefa ni wani ɓangare da zan sake shiga wata halwa ta tashin hankali.
Idan dai wannan ne, kada damuwa ta kasance a tare da kai. Tun a yanzu na fara jin ina son ‘yarka. Kuma insha Allah ta samu mahaifiya.
Na gode.
Soyayya gaman jini. Shin kin taɓa jin son wani a cikin zuciyarki wanda kike jin cewa idan kika rasa shi za ki shiga damuwa da tashin hankali?
Eh, sai ba. Wannan sun magana.
Burin iyaye ‘ya'yansu su samu mazaje na gari, su yi musu aure, su raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Har jiya na ga wannan bawan Allah ya sake dawowa gari. Ke ma kin san da haka?
Malam, ai kin ga kai sun zan sani.
Shi yasa na tambaye ki ai. Idan haka ne, kada ki ga kamar muna takura miki, domin haka ya kamata a yi miki. Haka ya kamata iyaye su yarinya tun tana karama su nuna suna son ta. Da zarar yarinya ta taso, tana buƙatar son iyayenta. Idan kuma ta girma, to su nuna ba sa son ta. Wannan shine Zai zama zaman lafiya tare da ita.
Na san da haka wallahi a. Na san so ne yasa kuke min irin wannan. Mu ban taɓa ɗaukan haka ko sau ɗaya a matsayin takura ba.
Nusaiba, mun daɗe muna maraba da irin halayyar da ke da kuma biyayya da ke nuna mana. Kuma duk abin da muka zo da shi kina karɓarsa da hannun dama da hannu biyu kuma ba tare da ɓacin rai ba cikin farin ciki. Wannan abin da kike yi shine zai jawo ki ci moriyar duniya da ta lahira.
Idan dai biyayya tana sa mutum ya ga daidai a duniya har zuwa lahira, to sai ba ta yi mana, mu ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen sa mata albarka insha Allah.
Idan ya zo ki ce ina son ganin shi.
Insha Allahu zan yi haka.
Ci gaba da aiki, bari ci gaba da.
Tabbas wannan darasi ya kamata dukkanin 'yan mata su ɗauka yayin da iyayensu suke matsa musu lamba akan rayuwarsu da yadda suke gudanar da ita da kuma yadda ya kamata su fito da mazajen aure.
Ba ta magana.
Akwai sosai ma.
Ina sauraron ki. Faɗi kamar yadda ni ma nake da magana a bakina, da dai magana take bakina ba za ta rasa nasaba da wani abu da nake nema auren ki.
Me yasa wasu lokuta muke yawaita yin tarayya abu iri?
Ina ganin saboda yanayin mu ya zo ɗaya ne, sannan kuma za mu yi kyau mu zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya mu raya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne maganarka. Amma ni ma tawa maganar ba ita kaɗai za ta zo ba. Tana ɗauke da abubuwan gaba da suka haɗa da haƙuri da aminci.
Ai ko na ƙagu in ji shin mece ce wannan magana taki? Faɗi mana.
Kai ne babba. Kai ya kamata ka fara faɗin buƙatarka kafin ni. Saboda kai ne za ka ja ni gaba, ni kuma in biyo ka.
Aiki da kuma ma'aikatan gidana sun matsa kan lalle lalle suna so su ga maman wannan ƴar taki. Saboda haka shine yake so ki ba mu lokaci ki je saboda su ganki.
Allah sarki. Ai ta kusa ganin wannan maman ta har sai ta gaji da gani. Maganar mu tana kan hanya ɗaya. Domin Abba ya bani saƙo wurinka.
Allah dan Allah ga wata gaya mu saboda in daka tsallen da zai baki mamaki a gaban ki.
Ba zan ƙarasa ba. Kai ka ƙarasa mana tun da ka san me zan.
Okay, ya bani dama in aure ki?
Ni ba haka nake nufi. Ina nufin maganar aure na da.
Soyayya ruwan zuma. Tabbas duk lokacin da ka samu wacce take son ka da gaskiya, to ka yi babban nasara a rayuwa. Gashi dai Habib ya mallaki Nusaiba. Shin ga rayuwar aure ya za ta kasance? Za ta riƙe ‘yarsa da mutunci?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, ai magana kunya kuma ta ƙare. Tunda har kika buɗe fuskar taki na gani. Yanzu abin da ya rage kawai ki bar ni ci gaba da kallon fuskar. In ƙura miki ido. Mai yiwuwa fuskar taki za ta ga tsananin ƙaunar da nake ƙunshe da ita da na taho a gare ta da shi.
Tsadar fuskan amarya ta fi ƙarfin ganinka ba tare da tukwici ba. Wanda ka gani ma bisa rashin sani ne. Amma ka tabbatar ganin da za ka sake mishi ba ganin kyauta ba ne.
Ni fa zan so a gaya min tsadar wannan fuskar don zan iya biya.
Tsadarsa ya kai matuƙar tsadar da baka taɓa cinikin kamarsa ba. Idan za ka iya sai mai ciniki. Idan kuma ba za ka iya ba shi kenan. Ya zama ka tsorata kenan. Sai ka tashi ka ba mu amarya wuri.
Shin ni ko ina so amarya ta sanar da ni shin menene abin da za mu yi cinikin nan akan shi ne?
Kai da za ka ce ka firgita? Sai kuma ka ce wani eh?
Yanzu ne na san cewa ko ba komai na samu hanya mafi sauƙi wadda zan ga fuskar ki a kyauta. Saboda ko ba komai na san cewa za ki tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah domin mu cika sunna mai godiya ga Allah subhanahu wataala kamar yadda kowane musulmai ma'aurata suke yi a ranar daren farkon su. Ko kuwa?
Zan so cikin masu kallo na a samu wata mai hanci ta rangaɗa mana guda, domin kuwa Amarya da ango suna cikin farin ciki da walwala da kuma annashuwa. Sai dai kawai mu taya su addu'ar fatan samun nasara da kuma zuri'a ɗayyiba. Wannan ita ce ya ga Habib, wacce a yanzu haka Nusaiba za ta ɗora da riƙe rayuwarta. Lallai ɗa da uba sai Allah. Akwai wata soyayya ta musamman da iyayenmu suka nuna mana yayin da muke tasowa, ko kuma in ce yayin da muke yara. Shin za mu iya nuna musu kwatankwacin irin soyayyar da suka nuna mana? Ba sa iya bacci sai sun zo inda muke, ba sa iya cin wani abu ba tare da sun ajiye mana ko sun ba mu ba. Burinsu kawai su ga mun yi farin ciki, mun rayu cikin aminci. Lallai akwai wata ƙauna ta musamman tsakanin ɗa da uwa da kuma uba, domin kuwa jin su kake har cikin tsakiyar ranka.
Na san ba sai na tsaya gabatar da sauran ‘Yarki ce kin sani. Kuma su wa'annan suke zaune masu aikin gidana ne, amma na ɗauke su tamkar 'yan uwana ba don komai ba saboda jajircewarsu da kuma gudunmawarsu da suka bayar wajen ganin cewa yarinyar nan ta samu tarbiyya mai kyau kuma ta zauna cikin jin daɗi. Shi namijin sunansa Ɗanladi, ita kuma mace sunanta Habiba. Ina so in tattara akalar sawa ko hanawa ta dawo hannunki gaba ɗaya. Ke za ki riƙa kula da su daga yanzu.
Duk da aiki ne babba aka bani jagorancin wasu, na yi matuƙar farin ciki da murna. Kuma ina fata insha Allahu za mu zauna lafiya. Da fatan kuma za ku bani goyon baya don tafiyar mu ta yi kyau ba tare da gazawa ba.
Insha Allah za ki samu matsalar tafiya daga gare mu ba. Sai dai ni ina da matsala guda ɗaya. Ina da ci kamar gara, ba na ƙoshi da wuri. Amma matuƙar za ki dinga cika min kwano na, to kuwa ba za ki ga munin tafiya ba. Sai dai matsalar wannan nake tsoro. Tana da shegen ruwa tsiya.
Cin tsiya ne da kai, ko kunya ba ka ci.
Kin san wani abu ne? Sai ki riƙa haƙuri fa da shirman su. Haka suke inda suna guri ɗaya.
Kamar yadda kai ka kasa haƙuri ko?
A'a, ki yi haƙuri. Kawai daga faɗa gaskiya.
To Ɗanladi, kar ka damu, da kanka ma za ka dinga zuba abinci sai yanda ya yi maka.
In har kika ba shi wannan dama, wallahi cin tsiya ne da shi, sai ya cinye abincin gida.
Ka ji ƴar baƙin ciki, sa'idawa masu bacci da ido ɗaya.
Kai, kai, tsaya, tsaya. Ba na son wannan shirman naku, ya isa haka. Dama gabatar da ku nake so kuma na gabatar da ku, saboda haka tashi ku ba mu guri.
Zainab, kina so ne?
Mm, ba Daddy ya ce ke ce mamana.
Sosai kuwa. Na san za ki so mamanki ko?
Mm. Ni ma daga yau zan faɗa wa ƙawayena mamana ta dawo. Kuma za ki rinƙa kai ni makaranta?
Sosai kuwa. Zan dinga yi miki komai a rayuwa har sai kin ji ba wanda kike so sama da ni.
Tabbas ina da tabbacin in dai kika riƙe yarinyar nan da mutunci, ke ma za ki samu farin ciki na har abada a zuciyar
Shi mu je in yi miki wanka ko? Daɗin ki ya kai ki makaranta.
Yau ba Anty Habiba ce za ta yi min wanka ba, saboda kullum sai ta rinƙa yi min dariya.
Tunda mamanki ta zo, komai zan rinƙa miki. Sai kin ji ba wanda kike so sama da ni.
Ina son ki, mama.
Ba ina son ki, Zainab.
Da yawa idan har kana da wata 'yar ka auro wata matar, ba ta iya tsayawa ta riƙe ta ta kula da ita, sai dai ɗaya ku. Shin mai yasa mata ba sa iya riƙe 'ya'yan da wasu suka haifa na mazajensu, suke nuna bambanci yayin da suka samu nasu? Duk lokacin da Allah ya baka mace ta gari, tabbas ya baka rabin jin daɗin rayuwar duniya, domin kuwa za ka kasance cikin farin ciki ko da kuwa baka da kuɗi. Shin mai ya raba Habib da tsohuwar matarsa? Na san kuna cike da son jin wannan amsoshin.
Hello? Abubakar? Eh. A, ba na gida, ina da hanyar zuwa gidan. Okay. Sako?
To shikenan, bari in biyo ta nan ɗin sai in karɓa ko? Eh, na biyo ta gidan naka na karɓa sai mu shi gidan. Okay, sai na zo.
Duk da cewa mutuwar aure halak ne a musulunci, kuma idan ƙaddarar ta zo da haka ba a da zaɓi, amma kuma yana da daɗi a ce uwa tana riƙe ‘yarta da kanta.
Ah, sai ka ƙaraso.
Wallahi na ƙaraso. Ya.
Alhamdulillah. Wato wani saƙo ne da ɗumi-ɗuminsa. Amma fa naka ne.
To faɗi, Allah ya sa dai saƙon na alkhairi ne.
Hawa, na alkhairi ne mana. Wato bayan ka taho sai oga ya ce in tura ka yana son ganin ka. Sai na gaya mai ai ka ɗau hutu saboda auren da kai. To sai ya kira wani sai ya bani saƙon ma da shi. Takarda ce ta ƙarin girman ka.
Kai, ƙarin girma kuma?
Ƙwarai kuwa.
Cewa za ka yashen mace.
Ai ba batun magana shan mata. Domin na san komai za ka iya yi. Kuma ka gode wa Allah ma tunda Allah ya sa ba nisa za ka yi ba.
Kana nufin wai ba ma a garin nan zan zauna ba kenan bayan ƙarin girma?
Ƙwarai kuwa. Ai ba nan garin za ka zauna ba ma wai tunani kake ba.
To.
A Kaduna za ka zauna kuma ka gode wa Allah tunda ba kudu aka tura ka ba.
To yayin Kaduna ne ba tazara. Bari kawai zan same shi in ya so sai in je da take za ta kasance.
Ai ba sai ka same shi ba. Saboda dukkanin wani bayani yana cikin wannan takarda. Ni ma azarbaɓi ne na yi saurin yage ta na gama duba duk yanda abubuwan suke.
Kaga wato da kaga abin da yake saɓanin ƙarin girman kai za ka riga na samun takaici.
Ai ba ma magana takaici a nan. Kuma na fi kowa sanin yanda abokina yake. Na san irin jarumtarka. Saboda haka ba komai ne zai razana ka ba.
Ka dai baka rabo da ƙoƙari wallahi. Ka gama shi ka ji san dan samu abin da zan sha gaskiya wallahi.
Lallai wannan amarya ta zo da alkhairi, ta shigo da ƙafar dama. Daga aure sai kuma samun ƙarin girma, lallai akwai albarka a cikin aure.
Ruwa. Ya gida. Kin kusa barin gida. Da farko dai zan fara yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sa hakan ta faru, saboda kusan zan ce hakan ta faru ne sakamakon na sake tsinta kaina a turbar zama magidanci. Wato an canja mun gurin aiki sannan kuma da ƙarin girma. An canja mun garin da na zauna.
Na ji daɗi. Amma faɗuwan gaba ta kama ni.
Ni kaina lokacin da aka gaya min gabana sai da ya faɗi. Amma daga baya da na zo na karanta sai na fahimci cewa ba magana fargaba a ciki.
Ai ya kamata ni ma ka sanar da ni. In samu sa'ida.
Ga shi nan ki karanta da kanki. Wani abu da ban gaya miki ba kuma babu shi a cikin nan shine an bani babban gida a garin da zan koma, wato garin Kaduna. Saboda haka baki da fargaba ko kaɗan. Na san fargaba take ai. Kina tunanin zan tafi baki ko? To in zan tafi da ke da kuma Zainab zan tattara ku gaba ɗaya da ku za ku.
Allah ya sa shi ya fi zama alheri.
Dama abin da ya kamata kenan duk lokacin da ka samu sauyin wurin aiki, inda hali ka tafi da iyalanka suna kusa da kai, ka fi samun natsuwa.
To, alhamdulillah, in dan wani abu ne ba wani abu da ya kamata illa mai farin ciki kuma da miƙa al'amuranmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ne gagar misali. Musamman ma shi ne mai iko, kuma cikin ikonsa ne ya tsamo ka aka baka wannan matsayi da kake kai. Duk da cewa akwai sauran ma'aikata masu yawa a kamfanin nan, amma Allah ya zaɓo ka aka baka wannan matsayin saboda ana ganin kai ne za ka iya. So abin da nake so da kai ka kaddara wannan ba yin mutum ba ne, yin Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai da gaske zancen malam gaskiya ne. Ba abin da ya bari wanda zai zama ba daidai ba. Duk wani motsi na rayuwa yana tafe ne a cikin ƙudurar Allah, sai dai mu muku addu'ar Allah ya sa haka shi ya fi alheri.
Na gode. Allah kuma ya saka da alkhairi. Wato ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bani sarkai irin ku. A zahirin gaskiya da farko na ɗauka cewa a zamantakewar mu da ita Nusaiba za a samu tangarɗa. Amma cikin ikon Allah sai gashi nan an samu saɓanin haka. An zauna lafiya. To wannan duk goyon bayan da kuke bayarwa akan zamantakewar mu yana daga cikin abin da ya sa hakan ta yiwu. Na gode sosai.
To banda abinka, tana da wanda ya fi ka ne a gare ta? Ai ko ni da mahaifiyarta ba mu kai matsayin rabin rabin matsayin da kake da shi a gurinta ba. Domin shi miji shine dama ya kowa ya shallake kowa a wajen matarsa, domin shine gatanta gabanta da bayanta. Hasali ma shine silar shigarta aljanna ɗin gurungun ma. Da haka kar kai kokonto ko ka ji shakka wajen wani aikata hukunci a kanta, domin ita ce kai ne gatanta yanzu.
To kuma sai dai fa ka riƙe ta da amana, domin ba wanda ta sani a garin nan, kai kaɗai ta sani a garin nan.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
A'a, in sun je ba fashi kaɗai ba ne, akwai ɗan autan ɗakin mahaifinmu, ma'ana kaka a wurinta. Abin da kawai zan yi, zan baku adireshin sa, idan kun je ku neme shi. Eh, ina komai zai zo da sauƙi kuma zai ji daɗi sosai in ya gan ku.
Ba damuwa, insha Allah za mu sani.
Allah ya rufa asiri.
To shi kenan, Allah ya muku albarka.
Na ga kamar ba kwa murna da wannan ƙarin girman da na samu. Ɗanladi da Habibu.
Babu wanda ya kai murna wallahi yallaɓai.
To ai na ga kun kicin kicin ne da fuska. Kun ɗaure fuska ku gaba ɗayan ku. Kamar ba kwa farin ciki.
Ba haka ba ne yallaɓai, ka san sabo ne turken wawa. Tunda kake baka taɓa hantarar mu akan abinci ba, kawo ko dole rabuwan mu ya zama mana damuwa.
Banda ku da abun ku, idan mun tafi Kaduna ai ba mun tafi dindindin ba. Ko kuwa za mu dawo. Ko? Ku zama ku a gida.
A dama yallaɓai na faɗa ma ina so zan yi aure. To ina so idan na yi aure zan dawo da matan nan mu zauna tare da ita.
To, ai na ɗauka Habibu za ka aura.
Allah kiyaye min ya cinye min kayan gara a kwana 3.
Yar baƙin ciki, baƙin ciki ke yi da kin ga saurayi mai dogon hanci. To kwalilanki ba zan aure ki ba.
Wato yanzu ma ba ku daina ba kenan. Ake muka kun san yadda ku sasanta ai. Zainab, ki musu sallama ba.
Zan siyo muku jirgin Kaduna.
Maman Zainab, mu je kin ji kar mu makara. Mu za mu.
Shin iyayen matarka suna tara ku haka su muku nasiha kuma su yi muku addu'a da kyakkyawar magana, ko kuma dai kawai tsakaninka da su in an haɗu a gaisa ne da kuma harare-harare? Tabbas Habib Allah ya kawo masa canji mafi alkhairi, domin kuwa ya samu mata ta kirki, sannan ya samu surukai na kirki. Dama kuma shi yasa aka ce duk mutumin da zaka kalla ka masa hukunci, ka fara kallon suwaye iyayensa, domin dole akwai kyawawan ɗabi'u da zai kwaso daga wajen iyayensa idan har iyayen nan sun kasance masu kyawawan ɗabi'u. Wannan shine katafaren gidan da aka tanadarwa Habib da Nusaiba domin canjin wajen aiki da ya samu da kuma ƙarin girma. Lallai za a sha soyayya a wannan gida, sannan kuma za a kasance cikin farin ciki da annashuwa da kuma nishaɗi. Domin Habib a yanzu kana kallon shi kasancewa ya fi baya samun nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda wannan mata da ya samu mai alkawari mai kuma mutunci, yadda ta riƙe masa 'yarsa ta cikinsa kamar ita ta haife ta. Da lallai samun irin waɗannan matan yana da matuƙar wahala a rayuwar yanzu, domin yanzu duk macen da ba ita ta haifi yaro ba, ba ta da burin riƙe shi, kamar yadda shi ma namiji idan ba shi haifi yaro ba za ka ga baya iya riƙe shi ya kula da shi ya kuma kula da rayuwarsa. Lallai ya yi sa'a Habib.
To kin yi gida ne?
Amma wannan gidan ya fi girma da kyau.
Goma kuma ke ma da ganin wannan da ganin haraba gida ai kin san cewa dama wannan ne wuce. Zauna? Ah. Ba mun sha hanya. Bismillahirrahmanirrahim.
Ni kun ga yunwa ma nake ji. Da mun biya ta restaurant an sai abinci, duk da haka bai faru ba.
Ni ma wallahi yunwa nake ji.
Zainab, ai muddin zan ci abinci ki san ke ma za ki ci.
Da na dai ne bare ni aka ware gefe guda.
Ah, ka ki za ka ma? Ko ni dai ban ce haka ba.
Bai, mun kwaso gajiya gaskiya. Maganar wannan kakan naki ya kamata fa wuri ya ziyarce shi.
Haba Habib, sai ka ce wanda za su bar gari yanzu yanzu. Ai ka bari in ɗan huta ko.
A to kin san nauyin alƙawari ya kamata a ce an sauke maka.
To shikenan. Idan na yi wanka na yi sallah da azahar, insha Allah sai in je.
To ki sa me ya faru? Ni yanzu zan je in siyo muku abinci kuma in biya ta ma'aikatar in yi reporting. Sai in dawo in so in sai ki je bayan na dawo. Hai. Ku shiga cikin wannan ɗin.
Muna yi musu fatan ɗorewar farin ciki da kuma walwala. Shin wannan wane gida ne? Sannan kuma wace ce wannan? Da gani babu tambaya, ka san da cewa akwai wani abu da zai faru a wannan gida. Sannan kuma akwai wani abu da za mu fahimta mu ƙara sani a wannan gida. Domin kuwa kana ganin wannan matar akwai wani darasi da yake ƙoƙarin bayyana wace ce ita, ko kuma bayyana mai zai faru a wannan gida a cikin wannan shiri na Hausa Cinema Plus da take kawo muku.
Amma ya kamata ka tsaya ka ci abinci tun da gashi na shirya maka kayan abinci. Kuma lokacin cin abinci ka ga ya riga ya yi ko?
Lokacin cin abinci ya yi amma ba nawa ba.
Kada abincin da ka ci jiya da kuma yau da safe yana da alaƙa da wani sabon al'amari da kake so ka shigo min da shi cikin gidan nan.
Haka ne. Ta yiwu haka ne, ta yiwu kuma ba haka ba ne. Amma ni dai in za a tambaye ni, na ƙoshi ne kawai.
Alhaji, kawai ka fito ka gaya min ka ce min ka gaji da cin abinci na. Ka daina wani kwana-kwana. Kullum idan na kawo maka abinci Alhaji sai ka kirkiro magana da zaka ce baka ci, kawai ka ce min baka son cin abinci na yanzu.
To, abincin naki na gaji da cinsa, kuma ba zan ci abincin naki ba. Sai me? Ko kuma kina da wata magana ne?
Haba, wannan wani irin abu ne haka? Sai ka ce ka kawo baiwa ka bai goge maka takalmi a cikin gida?
Hauwa, wannan jijiyoyin wuyan naki, kada ki ɗaga su ki yadda in furta abin da yake ƙarƙashin harshe na. In ku na faɗa miki, ke ba za ki ji daɗi ba. Don haka ki bar ni kawai sai na dawo ma tattauna.
Shin mai ya faru a wannan gida? Mai yasa ya daina cin abincinta? Shin ya daina son ta ne ko kuma dama ta aure shi ne don kuɗinsa yayin da ya ci moriyar ganga kuma yake ƙoƙarin ya watsar da ita? Tabbas sai mun yi jinkirin kallon wannan shiri mun kuma yi haƙuri za mu fuskanci ina aka dosa.
Sani ina wuni?
Lafiya kalau. Daga ina? Ake nema?
Daga Kano nake. Mun zo nan garin ne da ni da mijina sai aka min kwatancen gidan kakana. To da na ga kwatancen sai aka ce da ni nan ne.
Ya sunan kakan naki?
Alhaji Hamza.
Eh, nan ne gaskiya. Zauna mana to. Ko kuma mu je falo mu zauna.
Darasin cikin wannan shiri mai ƙarfi ne, tabbas za ku ƙaru da abubuwa da suka shafi zamantakewar gidan aure.
Ya hanya?
Lafiya.
Kuma yanzu nan in gaya miki ku kai saɓani yanzu yanzu nan ya fita. Ni ce matarsa.
Na sarki.
Amma ba matsala insha Allah zan gaya mishi in ce mishi jikarsa ta zo, in Allah da sai ya jira ki idan za ki dawo ko?
To shikenan. Gobe insha Allah zan zo ni da miji.
Ok, Allah ya nuna mana. Allah ya kai mu gobe.
Sai an jima.
To za ki koma? To shi kenan. Na gode sosai.
Na manta ma ya koyi da kakan naki.
Aje amma ban tarar da shi ba.
Saɓani kuke kenan.
Amma na gama. Na gaya mata za mu dawo gobe ne da.
Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum.
Amma dai ka riga ka san zaman jiran ka nake yi a nan gurin ko?
Ai ba sa ki ne yake gadi na ba, ko kuma ki riƙa jiran ganin dawowa ta ba.
Idan sawarka ce za ta sa ni wannan zaman Kai ma ka san abu ne ba mai yiwuwa ba. Wannan buƙata ta ce kawai ta sa nake wannan zaman.
Kin ga Hauwa, ki sawa bakin ki linzami. Kuma da kika ce ba buƙata ta ba ne, menene yasa kike wahalar da kanki a kaina?
Saboda ya zama dole a gare ka ka damu.
To idan kuma ba haka ba fa?
Idan kuma ba haka ba, sai na aikata abin da na ga dama, na wargaje ɗan ragowar kwanciyar hankalinka.
Ke Hauwa, yanzu ba lokacin da nake ririta ba ne. Sai kin zauna da ni tilas. Yanzu gab nake da in tsinke igiyar aurenki.
Ni yau kuke gaya wannan magana da bakinka, Hamza?
Ni kike kira Hamza?
Na ce ma Hamza, abin da za ka yi, abin da ya fi Hamza ma zan ce maka. Hamza zan ne sai in faɗa. Har ni kake gaya wa za ka sake ni? To ka sake ni mana, in ka sake ni wani abin ne?
Ke ni nake da dalilin da zai sa in rabu da ke Hauwa. Domin kuwa ba zan iya zama da matar da ba ta so na ba, dukiya ta take so.
Hauwa, ina mamaki yadda kike kika jure zama da wannan mutum. Haba Hauwa, sai ka ce wata yawa asiri.
Ƙawata kenan. Kin manta ni ce mai ganin asiri ba dai asiri ga bayana ba? Ko kin manta ni ne?
Ban manta ba. Ta yaya za a yi in manta? Ni da na ga dahir. Wanda muke zaune da shi, wannan ma yana daga cikin aikinki. Kuma kin san dalilin da ya sa na faɗi haka, dalili ne mai ƙarfi. Kuna zaune da shi, ba kwa haihuwa, gashi Allah ya wadata shi da dukiya.
Ai zama da nake jira nake in mutu. Na Kano ne dukiya. Mai ta zuba mulki abubuwa sai abin da Allah yi. Me ake kuma da haihuwa? Ba amfanin haihuwa a mutu a bar maka gado. Shi ko wannan kin ga ba haihuwa ike yi ba. Ni yanzu nan kawai zaman jira nake yi ya baza na ja kaya na yi gaba. Shi kenan ba ni da wani matsala fa a rayuwata.
‘Yar duniya. Ƙawata kenan. Ashe duk wayanki kenan.
Ke dai ki zauna kenan. To me amfanin auren tsofaffin? Ba mutum komai ya riga ya ƙare ba ka aure shi yana faɗuwa ka ja kaya kai gaba? A'a, ai dukiya kawai ake jira, shine amfanin auren tsoho.
To,
Ya riga ya gama, sauran kaɗan ƙiris kuma sai kai ka wuce da komai.
kenan sai a wuce da komai.
A'a, zauna wasa.
Tabbas Hauwa ta aikata kuskuren da ba za a iya yafe mata shi ba.
Ke, ni nake da damar da zan sa kafa harfar da ke. Domin ko lokaci ya yi, na ga ba buƙata ta kike ba, ba so na kike ba, dukiya ta kike so, shashashar banza. Tafi.
Wato waɗannan abubuwa na rashin soyayya don Allah saboda dukiya sukan sa a yanzu masu kuɗi na ƙin aurar talakawa saboda tunanin dukiyarsu kawai suke so, ba san su suke da gaskiya ba, kamar yadda dai Hauwa ta yi a cikin wannan shiri.
Ba wani. انقلبوا بنعمة من الله وفضل أن الله لا يضيع أجر العاملين.
Alhaji.
Hajiya Hauwa. Bismillah.
Alhaji,
Hajiya.
na san ban kyauta ba, kuma ni kaina na ji rashin jin daɗi. Kuma tun farko da ka sanar da ni akan dalilin wannan maganar kake fushi, da na warware maka zare da abawa gaba ɗaya dukkan abin da yake faruwa.
Hajiya Hauwa. Yanzu ke kina ganin wannan maganar da kike faɗa min za ta warware abin da na ji da kunne na kuma na gani da idona?
Ba ni da ita, amma ina da gaskiyar da na san idan na sanar da kai za ka yarda da ita.
To, Hajiya, kunne dai magana ba ta kashe shi. Sai dai kuma ke ga kunnen zan baki, in kin ga za ki iya kashe shi da magana, gashi nan kashe.
Alhaji, na aure ka ba don dukiyarka ba, ba don kuma abin da kake da shi ba. Na aure ka domin in ji daɗin rayuwata. Wannan maganar da ka ji na faɗa, saboda ƙawayena sun dame ni ne kullum su min magana akan na auri tsoho. Na auri tsoho shine nake neman abin da zan kare kaina. Dalilin da yasa ka ji na faɗi wannan maganar ne har ga Allah kuma nake faɗa maka wannan maganar.
Hauwa?
Na'am Alhaji.
Kin tabbata maganar nan da kike faɗa har ga Allah haka take?
Ƙwarai da gaske.
In ku haka ne, na yafe miki komai duniya da lahira.
Na gode mijina da kaina. To idan har ka haƙura, mu tafi falo, abincin da na shirya maka mu je ka ci.
An gama abincin ne?
Na gama.
To sai mu tafi.
A
Wani ne.
Gida.
Tabbas wannan dattijo mijin Hauwa yana matuƙar ƙaunarta, domin kuwa baya so ya yi fushi da ita. Shin mai yasa tsofaffi iyayenmu ke shan wahala wajen samun soyayyar 'yan mata, musamman idan suna da kuɗi a hannunsu? To amma kuna ganin cewa da gaske Hauwan tana son shi, ba dukiyarsa take so ba, ba wani shigo-shigo ba zurfi ta masa ba kuwa, ba za ta iya bayyana wani mummunan halinta a kuma nan gaba ba? Tabbas sai mun ci gaba da kallon wannan shiri tare da ku, za mu samu amsoshin waɗannan tambayoyi da muka yi. Shin wai wace ce ma Hauwa da har ta tsinci kanta a gidan wannan tsoho? Lallai akwai tarin darasi a wannan shiri. Mu ci gaba da kalla tare da ku.
Lafiya?
Ji ne gabana ya faɗi. Shi ne ban sani ba, anya lafiya kuwa?
A duk lokacin da irin haka ta same ka, ka dinga addu'a. Komai zai zo da sauƙi.
Haka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu je.
Anya kuwa ba wani abu da yake shirin faruwa a wannan unguwa da za su je?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina gajiya? Ba gajiya.
Lafiya da.
Suna na Habib. Wannan kuma mata ta ce Nusaiba. Jikar ka.
Ah, Nusaiba. Nusaiba, ke ce kika girma haka? Ko dai wayo kika yi min ne? To ko dai abincin Kano ɗin nan ke aka tarawa ne kike cinyewa ke kaɗai?
Ka ji nan ɗan tsoho da rigima. Kai ba abincin ka cika girma haka.
Yanzu ka san abin da za a yi? Ka bar min Nusaiba neman aura. Domin kun daɗe da ita.
Da dai ta yi haƙuri ka bar min ita. Saboda mu da ita mutuka raba gaskiya. Duk da ni da kai kishiyoyi muke.
To ai jika ta ce, kuma kai ma jika na ne. Ni kai ma ai jika na ne. Ya dai? To, ka san abin da nake so da ku yanzu? Dama ina da baƙi kuma ana jira na. Saboda haka ku sauwaƙe mu, zan tafi je in gansu. To sai yaushe?
Shi ke ma da mu ma muna hanya dama. Mun zo ne muga gidan sai mu sake dawowa yau.
Nusaiba. Nusaiban duniya.
Sai ka dawo. Sanu. Yawa ya gida lafiya. Yake ce?
Eh, ƴata ce wacce nake ji da ita.
To ya bar ku mana mu zauna da ku. In ya so sai da ya ɗauke.
Yi haƙuri, ba su iya zama yanzu ba. Akwai inda nake so su je ne.
Gobe za ka dawo da su, to in ya so sai mu wuni a nan muna hira.
Zan duba ni nazari. Idan zai yiwu za mu sanar.
A sai ka yi nazari? Ni da kishiyata?
Ai shi ne nima abin da na
Za ku ce sai an jima.
Anya kuwa babu wata alaƙa tsakanin Habib da Hauwa? Shin sun san juna ne a wani wajen kafin wannan rana? Tabbas akwai wani gagarumin al'amari da yake shirin faruwa, domin kuwa kai da ganin wannan kallo ka san da walakin goro a miya. Kawai dai mu ci gaba da kallon wannan shiri domin mu samu amsoshin wannan tambayoyi, sannan kuma mu gano wace alaƙa ce tsakanin Habib da Hauwa da suke wa juna irin waɗannan kallo mai cike da tambaya.
Gaskiya Hauwa, ba zan iya rayuwa ba ni da ɗa ba. Ba zan iya zama kamar juya ba. Tabbi kina ƙoƙari.
Wallahi ni ma ƙoƙarin dole nake yi ƙawata. Bayan da zan yi ne, jira nake kawai mutumin nan ya shuɗa. Idan ya shuɗa in tattare dukiya, in tattara komai, sai in wuce, sai in je can da na haihuwa ta kowane hali.
Ke ma dai kya faɗa. Domin a wannan zamanin idan baka da wanda zaka kalla cewa ka ga cewa jininka ne, wallahi abin ɓacin rai ne. Hatta karuwa mai ɗan shege ta fi ka, saboda idan ta mutu tana da ɗan da zai mata addu'a. Haka kuma idan an gan shi za a tuna da ita, za a tuna da ita, za a tuna da ita.
Shin wai wani hali Hauwa take ƙoƙarin saka kanta ne akan haihuwa? Tun da daga ta ga yarinyar nan 'yar gidan Habib, hankalinta ya juye, hankalinta ya tashi, ta kasa samun nutsuwa. Anya kuwa za ta ci gaba da zaman wannan aure kuwa? Shin waye baya haihuwa? Hauwa ce ko kuma Alhaji Hamza? Wane ne a cikinsu?
Hello?
Hello, ƙawata.
Kina ina da Allah?
Wallahi ina gida ne, ina shiri zan je asibiti, zan je awo.
To da Allah ki zo gidana yanzu, akwai matsala.
To shi kenan, zan yi ƙoƙarin hakan.
Ok, to shikenan, sai kin zo.
Su dai mata duk matsalar da za su shiga, ƙawayensu su ne waɗanda za su faɗawa.
Wallahi da ganin yarinyar nan gaba ɗaya sai mun ta shiga cikin rayuwata. Ni yanzu fa ba wani abin da nake so a rayuwata illa in ganni da yaro ko yarinya a gabana, ko ma ba nawa ba ne ba. Shi yasa na ce bari in kirawo ki mu san ya za a yi, ko mu san wace irin shawara za ki bani.
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Ke ce dama baki bani dama akan hakan ba. To amma yanzu yarinyar kike so ko haihuwa kike so?
Duka ina so, daga haihuwar har yarinyar. Amma ba abin da nake so sama da yarinyar nan, saboda gaba ɗaya jinta nake har cikin jinin jikina yarinyar. Shi kuma Alhaji na yanke fulanin ɗin rabuwa da shi yanzu, saboda dukkan maganar da muka yi rannan ya ji. Ke a taƙaice ma fa yanzu abin da na yanke ba zan ma iya rabuwa da shi ba kawai. Gwara in haƙura.
Amma tun da kin ce ƴan uwan mijinki ne, me zai hana ki yi amfani da wannan daman ki roƙe shi?
Kina ganin zai amince min?
Kin san shi ma fa ba shi da haihuwa. Kuma idan kin tashi roƙo a wajen iyayen yarinyar za ki roƙa.
Wannan aiki ne ja a gabana.
Ko bai ki damu aiki na.
Ba komai.
Na san akwai komai Hauwa, domin ba haka kike zuwa mini ba. Ki faɗa mini abin da yake damunki.
Ba na son na faɗi wata magana ne, ka ɗauke ta da wata manufa.
Hajiya, duk yadda zan ɗauki wannan magana da wata manufa, manufa ce ta alheri. Ki faɗa min matsalar ki kawai. In ba ki faɗa min ba, wa za ki faɗawa ne?
Alhaji, tunda Nusaiba jikarka ta zo da wannan yarinyar, wallahi kawai sai na ji yarinyar ta shiga cikin raina. Sai nake ganin a ce dai su ban mun wannan yarinyar man na riƙe ta a gurina, Alhaji.
Hajiyan duniya, haka kawai za su baki yarinyar? A baki ki riƙe?
Haka dai nake so Alhaji, da zai samu. Amma kana gani za su iya ban min ita kuwa?
To, Hauwa, ina shakkar za su baki. Amma abin da ya fi dacewa, zan baki adres ki je da kanki gidan ki roƙe su. Insha Allah za su baki.
To shi kenan. Mai gidana na kaina, Alhaji na, na gode sosai wallahi.
Kina sai aka yi. Assalamu alaikum.
Ina wuni?
Lafiya lau, lafiya.
Lafiya ƙalau.
Mu je ciki, kin ji?
Anya kuwa buƙatar Hauwa za ta cika kuwa? Domin kuwa alamu duk sun nuna cewa akwai wata ɓoyayya tsakanin Habib da Hauwa. Sun riga sun daɗe da sanin juna tintini. Haka ne ma ya sa Habib baya ba ta fuska. Shin anya ko wannan yarinyar ba yadda Hauwa ta haifa ba ce? Ba Hauwa ce Habib ya aura ya saki ba kuwa? Lallai wannan tambayoyin su suka cika mun.
Ga abinci na hannu. Yaya kaka ya tsufan ta rigima?
Kaka yana nan tsufa alhamdulillah. Amma da kin ba abincin nan. Wani roƙo na zo gurinki ke da mijinki Nusaiba.
Anti, roƙo kuma? Ai ba na jin za ki iya roƙon mu wani abu wanda ba za mu iya baki ba. Kar ki damu, ki faɗa kawai.
Ban taɓa haihuwa ba. Shi ne nake so ku taimaka min da yarinyar nan. Ku bani ita ko za ta rinƙa ɗauke mana kewa ni da miji.
Kada gajeren tunaninki ya nuna miki cewa hakan bai yiwuwa ne. Akan me zan rabu da ita? Ba abin da zai sa in ɗauki yata in baki dan ban ga dalili ba. Ki ma daina wannan tunanin, ba na so.
Ku taimaka mani, ku bani yarinyar nan. Dan ba ita ba zan iya rayuwa ba.
Ko? Amin shekarun da kika zauna ba tare da yarinya nan ba aka kika rayu. Ba ma zai da wannan magana ta yi. Eh? Ba zai da wannan maganar. Haka kawai ki ga yarinya rana tsaka, baki san cin ta ba, baki san shan ta ba, baki san sutura ta ba, baki san ilimin ta, baki san komai da ita ba, sannan ki ce ki rayuwa ita ba.
Ban wannan tunanin. Ina son yarinyar nan ne kawai, ku taimaka min dan Allah.
Ba zan yi ɗaukan yata in baki ba. Ki ba wannan zancen. Babu inda na gaza ta hanyar kula da yanta.
Ka haƙuri Habib. Ka saurare ta, ka taimaka mata. Kaga hakan zai iya sa ka samu ladan da baka san yawan adadin shi ba.
Wannan magana ba take bace, ba na so ki sa baki a ciki. Ko na gaza ne wajen kula da yata? Akwai inda na gaza?
Maganan gazawa ba ne. Ai duk mai son naka shi ke son ka.
Wani ba, amma ba irin wannan soyayya ba. In dai akan magana yarinya nan ne, na ƙare magana ko ba zan ƙara ba. Ba na so ki sa baki, ki shiru kawai.
Ita fa amarya Nusaiba matar Habib bata san dawar garin ba, bata san cewa akwai alaƙa tsakanin Habib da Hauwa ba. Hasali ma wannan ‘yarta ce.
Ban taɓa tsammanin wani ɗan uwana zai iya neman abu a wurin ka ka shi ba. Kawo kaina haka ba.
Sai gashi na aikata ko? Abin ya baki mamaki ne? Yanzu ne baki mamaki. Saboda wannan ya kamata ya tabbatar miki da cewa zan iya yin komai saboda in ga cewa wani abu bai shiga tsakanina da ƴata. An ba zan iya rabuwa da ita.
Amma ba za ka iya ba yana nufin yadda ka yi mata. Yadda ka yi mata kalamai masu zafi. Kamar kana ƙoƙarin ka nuna min akwai wani abu a tsakaninku. Haba.
Kinga, idan kina son zaman lafiya a gidan ki bar wannan magana.
Duk zaman da babu faɗan gaskiya a cikin shi ba shi da amfani lafiya. Ni gaskiya nake gaya maka, kuma ya kamata ka ɗauki haka.
In dai akan wannan matan ne yanzu na fara. Yanzu na fara. Idan har ba ta daina zuwa gidan nan tana zuwa min da irin wannan ra'ayi nata ba na yunƙurin raba ni da ƴata, wallahi ba zan daina ba. Ina ganin ban yi komai ba yanzu. A gaba za ta ji kalmomin da suka fi wannan zafi. Ci gaba.
Ban san yana yarinyar nan. Dan Allah ka taimaka ku sa su bani yarinyar.
Kin ga Hauwa, abin da nake ta faman tunani kenan. Na jinjina wannan magana. Yanzu ga abin ya faru.
Alhaji, ka taimaka ka sa su bani wannan yarinyar. Yanzu ka taimaka ka sa su bani.
Wannan fashi ake cewa ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ta yi kicin kicin, burinta kawai a ɗauki yarinya a bata. Shin me dalilinta, me yasa take son haka?
Ka yi haƙuri.
Duk da ka nuna min cewa ‘ya taka ce, ba ni da iko ko izinin nema a kanta. Amma ina so ka sani daga yau zan janye hannuna daga kanta. Saboda ba zan iya riƙe abin da ka fifita shi akan ‘yan uwana. Kada ka ƙara bari ta kalle ni a matsayin mahaifiya.
Yanzu ni sai ba ni ke kallo ke gaya min irin wannan kalamu.
Wataƙila dan na huce ne kafin na iso gare ka. Da waɗanda za ka ji sai sun fi haka zafi da mu.
Assalamu alaikum.
Bismillah.
A'a, ba zama ne Kano.
Alhaji, lafiya?
Eh, lafiya kenan, amma fa ba lafiya ba.
Ifan.
Duk lokacin da Hauwa ta bar gidan nan, ta tafi gida ta je ta yanke jiki ta faɗi. Muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Mun dawo da ita yanzu banda kiran yarinyar nan a bakinta babu abin da take yi. Allah mai zai hana ɗaure ku bani yarinyar nan kai mata.
Abin da ka tambaya da ni. Amma yanzu a ina take?
Yanzu mun dawo da ita gida.
To shikenan. Bari mu shirya mu gida. Kafin in ɗauki ‘yar nan Zainab in baki. Ina so ki fito fili ki faɗi dalili. Dalilin ya sa lalle lalle ke so a baki ‘yar nan. Ba wai a baki ‘ya wani abu kuma yana ɓoye cikin sirri wadda shi Alhaji bai sani ba, sannan kuma ita sai ba ta sani ba. Kuma da bakin ki nake so ki faɗa.
Gaskiya abin da nauyi. Amma tun da abin ya kai mizanin haka, ba yanzu na san Habib ba. Domin mun yi karatu tare da shi.
Yawwa, wani Allah ya ai mun zagaye makarantar nan don duk kafa yaɗa sanarwa akan ci.
Habib kenan. Ai idan ka ne za ka bar a kuma da ka tun da ne ba ka maka lauya ka kare kanka.
Ce kina baki a baya ba. Yana miki irin wannan daɗaɗɗen kalaman, idan yau mutum laifi sai ya san yadda ya kau da tunaninka daga kan wannan laifin.
A in dai magana ki haka shi ko gaskiya ya zama jan.
Yana da abin da ke so da kai, wayannan masoyan mu tafi mu bar su, ke gashi nan mun kawo Saura kuma mu ji wani abu.
Za mu iya shiga rayuwarsa mu daɗe.
Habib, ina cikin tashin hankali da tunani.
Saboda me?
Saboda idan na tuna lokacin gama kammala karatun mu yayi, sai in ji hankali na ya tashi. Saboda an takura min a gida akan magana aure. Ni kuma ban fiye son in maka magana ba, sai in ga kamar ina matsanta maka.
Kin ga karki damu. Wato kusan zan ce faɗuwa ce ta daidai da zama. In dai wannan magana ne, ni ma zan yi wa magabata na magana su zo sasanta da mutanen gidanku. Kin yi maganar nan akan hanya daidai kike magana, ki kuskure ba. Kuma ba magana takura a ciki.
Idan kai min haka fa na ji daɗi sosai, zan yi farin ciki. Saboda ko da ban samu result mai kyau ba, idan na same ka ni ka fiye mun komai a rayuwata.
Balle ma za ki samu result mai kyau, sannan kuma za ki samu Habib.
To shikenan Habib, na gode.
Wato Habib, ya kamata ka yi hoɓɓasa akan yarinyar nan. Ba don komai ba saboda ba na son ka guje mata. Kuma ba na so ta gane cewar kana shirin guje mata.
Haka ne, maganar ka faɗa gaskiya ne. Amma ina tabbatar maka da cewa kamar yadda take so na, ni ma haka nake son ta. Saboda haka magana in guje mata bai taso ba. Insha Allah zan tabbatar da cewa na ba mara kunya.
To, komai dai yana hannunka don kai kake da wuƙa da nama a hannunka. Kuma ka san su mata za ka yi ta soyayya da su. Amma da zarar wato aski ya zo gaban goshi, to za ka komai ya tattara ya koma hannun namiji. To tsakaninmu da kai gaskiya sai dai mu lallaɓa ka, saboda yanzu kai tamkar ɗanyen ƙwai ne. Kar ka fashe mana.
Ba damuwa, zan tura magabata na insha Allah.
Dama ni shine abin da ce zan gaya ma, bari in je yanzu wannan fara.
Habib, Wallahi ka bani mamaki wa'annan daɗaɗɗen kalaman da kai mun. Ko da yake kai ai jarumin maza ne, kuma gwarzon da ya cancanci aibe shi.
Wato bari in gaya miki wani abu ɗaya. Kin ga duk ɗauki na riƙe akan magana auren mu? A zahirin gaskiya biki kai ni ba. Amma ko da ke ba damuwa, tunda dai gashi yanzu na turo magabata na har an kammala magana. Saura aure ya rage ku.
Ka fara ko angon Hauwa.
Har na zama ango? Ta. Daga wani Sarkin Fawa sai miya ta yi zaki.
To me ya rage mana?
Ba abin da ya rage mana yanzu illa sallah raka'a biyu, wanda kowanne musulmi da ya aure ya san da wannan.
To shikenan mu je ko?
Ba da abin da yake muradi a rayuwata yanzu kamar a ce mun je mun yi sallar nan mun idar da ita.
Ni ma ba wani abin da yake a cikin burina da nake so illa mu je mu sallar, kuma idan na yi sallar na addu'a Ubangiji Allah ya zaunar da ni a gidanka har abadan abadina.
Amin.
Habib, ina da wata buƙata a gare ka, amma ina ganin kamar buƙatar za ta wuyar amsawa a gurinka.
Banda ke da abinki, me yasa kike kokonto kafin ki faɗa min wannan magana? Kin ko san yadda nake shirye na ina jiran wata buƙata ta zo daga gare ki?
Dole ne ne kokonto, saboda buƙatar tana ina ganin kamar za ta wuyar amsawa a gurinka, amma ni a hasashe na buƙatar tana da kyau sosai.
Kamata a koyaushe ki riƙa tunanin cewa hasashen ki da hasashe na iri ɗaya ne, ba bambanci.
Habib.
Na'am.
Ni ko kana son haihuwa?
Na san haihuwa mana. Ai yanzu a halin da ake ciki ma ban fidda ran kina da juna biyun twins ɗina ba.
Wani irin twins? A'a, kar ka jawo min masifa haka kawai daga zuwa na sai ka ce min a'a ni ba na so. Ni fa Habib bari ka ji in gaya maka. Ni fa ba zan zo in ta haihuwa saka ka sai ka ce tinkiyar da aka saki ba. A'a, na fi son in haihu a hankali a hankali yanda zan ji azamina a gurin mijina in daɗe. Haka kawai a'a ba na son haihuwa.
Wallahi ke dai kin fai zolaya.
Wallahi ba zolaya nake maka ba, da gaske nake.
Tabbas akwai babbar aya da kuma babban darasi a cikin wannan shiri. Lokacin da ta guji haihuwa, amma kuma yanzu ba ta da burin da ya wuce ta samu haihuwar. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala in yi maka baiwa, gode masa kake a koda yaushe.
Ba tawowa za ka yi ka bar ni ba. Maganar nan da nake yi maka tsarin rayuwata ne, kamata ya ka tsaya ka saurare ni.
Kina da hankali kuwa? Me yasa kike yin abu kamar wata mai aljanu ne? Yanzu ba ka jin kunya ki buɗe baki kina faɗar wannan magana ke faɗa? Kina abu kamar yarinya ƙarama?
Kai ne kake ganin maganar da nake faɗa maka kamar rashin dacewa ne saboda ba ke daidai da ra'ayinka ba. Amma Habib ai magana gaskiya ce, ba na son haihuwa da yawa, kuma sannan ni ba na son haihuwa da wuri.
Na ji ra'ayinki kenan. Me ke so in yi? Kina so in bar maganar Allah subhanahu wataala in dawo kan turba magana kenan? Kina so in ƙyale ra'ayina in dawo bin ra'ayinki kenan ko kuma me? Me kike so?
Dan ba jikinka ba ne ko? To ni yanzu mu je asibiti kawai. Ni a mana tsarin iyali a tsayar da haihuwan nan ba yanzu ba. Don ni ban shirya ba.
Kai. Kuskure na ɗaya. Da ban gane wace ce ke tun a baya ba sai bayan kin shigo gidana. Want to blame you.
Saboda ban taɓa tattauna abin da ya danganci wannan ba.
Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci da kyau duk lokacin da za ka yi aure ku tattauna abubuwa muhimmai da suka shafi cikin gidan aure da kuma zamantakewar aure.
Tun da ka shigo gidan nan da kirka tsaya ka ci abinci na. Ka shigo ɗakin nan kai zaman ka baka yi min magana ba. Ni fa darewa ne fa na biyo ka ciki, wai menene dan Allah ya faru?
Babu muhimmanci in buɗe baki na gaya miki abin da ya faru. Saboda ko da na gaya miki magana ba ta taɓa zuwa daidai da ra'ayinki ba. Kin ga ba amfanin faɗa miki kenan ko?
Na san dai maganar taka ba ta wuce ta haihuwa, wai kai ne yasa baka ganewa ne sai ka ce ba waye ba Habib.
Ba wayan ba ne ni. Ba na so in waye, kada Allah ya sa in waye. Ko ban da kina haukai ki ma.
Mutumin da ba za ka iya zama da shi ka tattauna magana haihuwa ba, wacce magana ce take da muhimmanci za ka zauna da shi zaka nemi ka tattauna? Ba na buƙatar tattauna komai da ke.
To kana nufin magana haihuwa ita kaɗai ce magana da ma'aurata za su tattauna a tsakaninsu?
Ba ita kaɗai ba ce magana da za su tattauna a kai, amma kuma halin da ake ciki yanzu a wannan bigiran miki. Saboda haka idan ba ki sauraron wannan magana ba, ni ma bai kamata ki tunkare da wata magana ba.
Ka cika neman rigima wallahi, kai haƙuri mana. Wannan za mu yi ta, ba wa cewa aka yi ba za a yi ta ba, amma a hankali a hankali ai ko?
Ko? Yake muni da yau da gobe ko?
Wato kana mana fatan mutuwa kenan ko? To shi kenan.
Ban zazzance ne.
Assalamu alaikum assalam. Okay. Magana aikin? To shi kenan, alhamdulillah. To sai an jima. Yanzu aka yi waya daga gida ɗin ne.
Ɗanki. Lafiya ne ko?
Lafiya ƙalau. Wai maganar aikin nan da babana ya ce za a nemo mana an samu.
Ikon Allah. Yanzu ki hakin samu aiki? Kin ga ikon Allah, ni kuma gashi har yanzu ban samu aikin ba. Kuma ya haka Allah yake ikon salama.
Wallahi gaba ɗaya tsoron gaya maka nake saboda tunani nake ma ba za ka bani ne aikin nan ba.
Akan me zan yi amincewa? Eh? Ai ba laifi ba ne don kin yi aiki. Sannan kuma baya ga haka, idan kika tsaya kika yi nazari za ki ga cewa ni ɗin nan ne buɗe baki na miki alƙawarin cewa na yadda za ki aiki. To ni mutum ne mai son cika alƙawari. Bai kamata kuma saba. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Da alamu wannan maganar aikin tana cikin dalilanta na rashin son haihuwa da wuri. Shin kuna ganin cewa wannan aure a wannan lokacin dama zai iya ɗorewa ne? Dole a samu matsala. Gashi yanzu Allah ya jarabce ta da san 'yar da ta haifa a cikinta kuma ba ta da iko da ita. Shin kuna ganin ya kamata ya bata wannan 'ya? Ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha wato Hausa Cinema Plus don samun ƙayataccen fina-finai masu ilmantarwa.
Ban gane abin da kake nufi da ni a gidan nan ba. Haka kawai daga yin magana haihuwa sai abu ya zama masifa ya zama bala'i.
Me yake so in gaya miki? Bacci nake so. Kin zo kuma kin takura min.
Ko takura maka kenan ma nake yi ko?
Kin ga, ina so ki gane wani abu ɗaya. Idan na ce ba na so a takura ba na so a takura. Na gaya miki ina so in yi bacci, ki ƙyale ni. Idan kika bari kika tura ni bango, duk abin da nake kika siya.
Damun kama ne kenan ko? Ina ka janyo kaina da nake maka bimbini nake bin ka. Ka je ka ƙara ka kai abin da za ka.
Kuma ne ba ki sa duka wai magana ta kai.
Ina so zan
Gare?
Allah ka raba ni da masifa. Kai.
Ban gane magana ki ba.
Wallahi tun safe da na tashi bana jin daɗin jikina. Gaba ɗaya tunanina wannan masifar ciki ne wallahi. Daga fara tafiya aiki yau kuma masifa haba.
Juna biyu yanzu shine masifa?
Ni da ban shirya yin ciki ba, ai ko in dai wannan ciki ne da cikin da abin da yake cikin nan wallahi duk na tsane su.
Wato kin san wani abu yake bani mamaki da ke?
Tunaninki ƙarami ne. Ya za a yi Allah ya azurta ki da juna biyu sannan ki buɗe baki ki dinga ɗauko irin wannan mummunan alkaba'in kina dangantawa da shi? Me yasa ki abu kamar mai shan ƙwaya ne?
To wace irin ƙwaya ce ma ban sha ba don cikin nan ya zube? Haka kawai masifa tana neman ta ƙaƙabe mu ta shigo mini? Ni ban tashi ba, wannan ai masifa ce. Dai wannan ciki ne ko ai na shiga masifa. Haka kawai ina zaman zamana.
To yanzu ki aikin gobe ki samu damar zuwa ba.
To wani aiki zan je? Na riga na shiga bala'i kuma. Na shiga masifa.
Kuma kin ɗauka kanki bala'i da ran tsaka ba.
A to madalla, wannan shine sakamakon binciken da muka yi. Kuma sakamakon ya nuna mana Hajiya tana ɗauke da ciki wata 2. Congratulations.
Ah, Allahu akbar. Masha Allah.
Sannan ya kamata ta dinga cin abinci mai kyau wanda zai gina mata jikinta da kuma abin da yake cikinta.
Kamar me da me kenan?
Yana da kyau ta samu abincin da zai dinga ƙara mata jini a jikinta. Su ƙara mata kuzari, su ƙara mata ƙarfi a jikinta. Kuma ya kasance banda tsalle-tsalle, kar a bata aiki mai wahala. Salamu alaikum.
To na gode sosai. Thank you. Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah, Allah mun gode ma da kai mana wannan kyauta.
Wallahi kin cuce ni. Ka ci nasara a kaina, amma ba za ka ci nasara akan yaƙin da za mu da ni da kai ba.
Bari in gaya miki wani abu. Kin ga abin da ke tare da ke? Ba ni na baki kyautarsa ba. Allah ne ya baki. Kuma kyautar Allah ba abin wasa ba ne.
Mutanen da suke duniya Allah ne ba da su, ba mutum ne ba da kyautar su ba. Ba ɗansu Allah ne ya halicce su ba mutum ba ko? Kuma wallahi wannan cikin da yake jikina sai na zubar da shi.
Me? Idan kika sake faɗi irin wannan magana sai ɗauke ki da mari.
Akan wannan banzan cikin zaka yanke ni da mari? Wallahi ba abin da zai hana ni zubar da wannan ciki.
Bari in gaya miki wani abu. Dan kika sake wani abu ya faru da ɗana ko ƴata, wallahi ba abin da zai hana shari'a shiga tsakanin ki.
To shikenan, mu zuba da ni da to mu zuba an gani.
Ki jarraba. Ni a shirye nake dama. Doctor, aka yi?
Ina taya ka murna. Ka samu santaleliyar jaruma.
Allahu akbar. Kai, amma na ji daɗi.
Sai dai kuma su gama yan shirye-shiryensu ba. Shirin sun gama ka shiga kaga jaririya.
Ba komai, ba komai, doctor. Na gode, Allah ya saka alheri. Alhamdulillah. Ya dai?
Ba zuwa ne ka kalle ni ba. Zuwa ne ka karɓi yarinyar na saboda ina son zan yi maka magana.
Yanzu ki ɗauko ɗaya ai ƙarama kamar wannan ki ce wai karɓe ta. Ba ke kamata ki riƙe ta ba? Ki renanta?
Ka karɓe ta mana, ba ƴarka bace ba? Ka karɓe ta, magana nake so na yi maka. Ni fa wannan yarinya gaba ɗaya ta tauye min haƙƙina.
Har yanzu Hauwa kina tare da wannan taurin kan naki? Ba za ki saduda ba? Ni haka?
Oke, a da mun ni na fi son ka rinka cewa ina abu kamar ƙaramar yarinya. Kullum sai na rinka maka abin ƙananan yaran. Ka karɓi yarinyar nan, idan baka karɓe ta ba kuma zan buga ta da ƙasa wallahi.
Ke bai kamata ki kula da yarinya. Yanzu ne lokacin da ya kamata ki tarere ta, ki kawo ta kusa da ki. Ki ji kanta. Idan ta girma ita ma ta ji kanki. Amma kina neman ki wulaƙanta yarinya?
Matsalar ka ce, kai ne kake son haihuwa.
Ni ba abin da ya min zafi da haihuwa. Ka je can ku je ku ƙara ta maka abin da za ta, amma ni ba na wani neman wani abu a gurinta. Kai ta shafa, in za ka riƙe ta ka riƙe ta, in ba za ka riƙe ba kuma ka zauna da
Kin ga Hauwa. Hauwa, me yasa zaki ajiye yar nan ki tafi?
Ina da appointment ne da ƙawata tana jira na, zan je gurinta.
Appointment? To ni ban yi miki izinin fita.
Oh, wai kai yanzu kana tunanin kana da wani izini a kaina kenan, kana da ragowar mutunci a idon. Har kana tunanin kana da wani ragowar mutunci a gurina?
Hauwa, ina tabbatar miki da cewa idan kika saki kika fita daga cikin gidan nan da daren nan, igiyar aure tsakanin da ke ta tsinke ki.
Ha! Ai abu ne fari. Haka nake so. Na rabu da ƙwallon mangwaro na huta da kuda, ku je can ku karata da kai da ƴarka, ni ka ga mata. Ka je ka zama da kai da ƴarka.
Hauwa! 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 Kar ki fita gidan nan.
Habib, kana tunanin wai kai za ka min izinin ka fita daga cikin gidan nan? Lallai Habib. Habib, wai me yasa kwakwalwarka da take da tsatsa ne har yanzu ba ka gane abin da nake faɗa maka? Eh?
Hauwa, ina so ki fita daga gidan nan. Ba zan hana ki ba. Saboda yanzu ba sai na ƙara tambayar wani bayani akan ko ke wace ce ba. Na gama gane ki yanzu. Amma abu ɗaya nake so roƙe ki. Idan har za ki fita, ki tabbatar da cewa kin tafi da ƴar nan. Saboda rayu a hannunki.
Wallahi ba zan karɓe ta ba. Ku shekara da kai da ita a nan gurin santa. Santa na gaya maka me zan yi da ita? Takura mini mana.
Ya ce haka. Saboda ƴarki ce. Kar ki rufe ido akan abin da kika tsuguna da kanki kai ba. Akwai abin da nake guje miki. Idan kika ji kan yarinyar yanzu, daga baya a rayuwa za ta ji kanki. Kada ki guji ɗan nan. A gaba abin ya haifar miki da matsala.
Kai ne kake jiran gobe ta ji kanka, amma ba ni ba. Ni fa na gaya maka ba na son yarinyar nan, ba na son ta, ba na son ta. Dan Allah ka rabu da ni mana ka riƙe ƴarka haba.
Hauwa, zan riƙe yarinyar. Wani abu na gata da ɗaya ke buƙata a rayuwa zan mata. Amma ina tabbatar miki da cewa daga baya idan kika zo neman ta, za ki sha baƙar wahala a kanta. Wani alƙawari ne na miki.
Ka je can ta matse muku da kai da ita, ku je ku haɗa ku gane ba abin da zan yi da ita. Ka je ba na son ta, na gaya maka. Abin da ya faru kenan. Amma Alhaji, ina so ka yafe mini. Ke ma Nusaiba ki yafe min. Ba abin da ya fi bani tausayi irin yarinyar nan. Ban san da wani ido zan kalle ta.
Wannan abu abin tausayi ne sosai. To, ni ma kuma ba abin da zan iya yi a kai.
Kun ga irin abin da nake gaya miki kenan. Ta wannan rayuwar duniya duk abin da mutum zai yi fito fili ya faɗi gaskiya. Amma ina zaune da ke, kin rufe ni ban san wannan magana ba sai wannan rana. To ni dai kam na yafe miki dukkan abin da kika yi min, na yafe miki. To sai dai kuma kai ya rage naka, domin ni ba zan iya tilasta ka cewar ga abin da za ka yi mata ba, amma ni na yafe mata.
Gaskiyar magana ita ce, ina so a bani lokacin nazari kafin yin hukunci.
Tabbas wannan babban darasi ne ga mutanen da suke gudun haihuwa, waɗanda ba sa buƙatar su haihu. Ga abin da ya faru ga Hauwa.
Wai me yake damun ka ne?
Magana Hauwa ne.
To, duk da ka ce in daina sa baki a cikin maganan nan.
Ya kamata ka yi wani abu. Ba ƙaramin masifa uwa take ji ba idan ba ta tare da ɗiyanta. Kai ma yarinyar nan wani abu mana.
Dadi, wai mama na biyu ne?
Wa ya gaya miki haka?
Ga ɗaya nan, ga ɗaya can.
Ka gani ko? Kai mata wani abu don Allah.
Shin idan kai ne ka tsinci kanka a wannan matsayi, ko kuma in ce wannan mataki, shin za ka amince ka ba da yarinyar nan ko kuwa ba za ka ba da ita ba? Ku ajiye mana ra'ayinku a comment section na wannan bidiyo.
Alhaji, yanzu ba za ka ce su bar min yarinyar nan ba?
Ai wannan ba hurumi na ba ne. Kuma ba zan iya cewa ya baki yarinyar nan ba, domin kin ga dai ba ɗana ba ne. Ke a gaskiya ma wannan yaron ya fi ki gaskiya.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.